Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 51. Washe gari cikin dare Hussein ya shirya kayansa da takardunsa masu muhimmanci. Ya kalli Hassan da ke bacci na 'yan daƙiƙu. Ƙirjinsa na faɗuwa, hakan bai sa ya sauya ƙudurinsa ba. Ya kai hannu ga wani hotonsa da suka yi a tsaye cikin ƙananan kaya. Asalin hoton a waya suka yi, amma saboda kyansa suka wanke shi suka sa shi a frame. Ya ɗauka ya cusa a jaka. Ji yake kamar murya Hajiya Zinatu na amsa kuwa a kunnensa. Gani yake idan har ya ƙara kwana bai je inda take ba, haukacewa zai. Daga wannan tunani ya sa ƙafa ya bar gidan. Mai gadi na can yana sharar bacci ya fice gaba ɗaya. Wannan tafiyar da Hussein ya ita ce tafiyar da bai ƙara takowa gida ba har wannan lokacin. Ko da ya isa Kano ya nemi Hajiya Zinatu, ji dai kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Da kanta ta ɗauko shi daga tasha zuwa gidanta. Na san dama ba za ka iya rayuwa babu ni ba. Da jajayen idanunsa ya dube ta, ya bi ta da murmushin yaƙi. Ta miƙe zuwa ɗakinta ta faɗa ban ɗaki. Zirtai, ta wanke jikinta da ruwan magani, kafin ta dawo ta shirya ta rambaɗa kwalli. Wani gari ta ɗebo a hannunta ta dawo falon. Yana kallon ta har ta zauna. A hankali ta buɗe tafin hannunta ta hura masa a fuska. Tun yana ganin daidai har ya yi lum ya soma lamshe ido. Wata magana ta shiga yi masa a dodon kunne yana nanatawa. Ni kaɗai ce a wajenka, ni kaɗai ce a zuciyarka. Ba ka da dangi da ya wuce ni, ba ka da kowa a duniya sai ni. Ya nanata, tun yana yi har a hankali ya kwanta kamar mai bacci. Wani mahaukacin dariya ta saki. Har gida ta kira malami ya ɗaura aurenta da Hussein. Rabon goro da aka yi a makwabta ne ya saka suka san ta ya aure. Daga wannan lokacin Hussein ya zama mallakin Hajiya Zinatu ita kaɗai, jallin jal. Ya samu aiki a wani babban kamfani ta hanyar ta. Tun yana matsayin ma'aikaci, har a ƙarshe saboda jajircewa da amanarsa da kuma sanin makamar aiki, ya zama manajan kamfanin. Hajiya Zinatu likafa ta ci gaba, ta gina shaguna da dama. Auren Hussein sai ya zama mata kamar wani buɗe a kasuwancinta. Ta dinga samun albarka a cike kamar me. Har ya kasance ta buɗe shagon sayar da gwalagwalai a sabon gari. Tana kuma da na abayoyi, takalma da jaka a sabon garin. Suka haɗe ta da mijinta suka buɗe kamfanin shagon kayan maƙulashe mai suna A&Z Snacks and More. Ci gaban labari. Adamawa. Hafsa ce tsaye a farfajiyar gidan suna hira da Tahir. Murmushi sosai ne akan fuskarta. Ko ba faɗa ba, duniya ta mata daɗi. Tahir kuwa jin komai yake kamar a mafarki. Dama an ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Yanzu gashi nan ya gani. A hankali soyayyarsa ta kama zuciyar Hafsa. Dariya na baki? Ya faɗi yana murmushi shi ma. Hafsa bata kai ga bashi amsa ba suka ji hon. Nan da nan ta ruɗe. Ta san Alhassan ne, dan ya kira da ya sanar mata cewar yana hanya. Ba wanda zai zo gidan a daren nan in ba shi ba. Hakan ya sa ta dube shi. Ni magana ta waya, bari in shiga ciki. Bata bari ya kai ga amsa ba ta gaba da sauri. Tahir ya shafi ƙeya yana murmushi, daidai sanda mota Alhassan ta faka. Ya nufi wurin, amma sai ya tsaya cik yana kallon wanda ya soma fitowa daga mazaunin gefe, kamar Alhassan kamar ba shi ba. Kafin ya kai ga tantancewa, sai ga Alhassan ɗin ya buɗe murfin ƙofa ya fito. Wani tsalle da Tahir ya rungume Hussein yana ihun murna, sai da ya ba Alhassan mamaki. Sai kuma ya dariya. Duk wanda ya zauna da Dada ko na minti 30 ne, sai ya san yadda take kewar Hussein. Balle kuma Tahir, wanda dama shi a baya ya san Hussein ɗin. Duk da basu wani saba ba. Sanadin zamansa a garin kuma a gidan, ya sa shi damuwa da damuwar Dada, har yakan taya ta da addu'a. Saka ɗunguma zuwa cikin falo. Jikin Hussein har rawa yake. Burinsa kawai ya sanya dadarsa a ido. Tana zaune a falo, gefenta Fatima ce ke cin popcorn. Do ta ɓata hannunta da madara. Hafsa kuwa ɗaki ta shige gudun ka Alhassan ya ganta. Sallamarsa ta yanayi da ta Alhassan. Hakan ya sa Fatima wurgi da leda popcorn ɗin ta nufe shi a guje idanunsa a kan Dada. Ya durƙusa ya ɗaga ta cak kafin ya rungume ta. Tsam Dada ta miƙe jiki na rawa tana mai ƙura masa idanu. A hankali idanunta suka ciko da ƙwalla. Nan da nan ta shiga zubar da hawaye. Ta kalli Alhassan ta dube shi. Da sauri aje Fatima wacce ta yi tiris tana kallon wanda ya ɗaga ta, alhalin ga babanta a baya ya shigo. Da sassarfa ya isa ga Dada ya rungume ta, sai kawai hawaye masu ɗumi suka zubo mishi. Dada ta. Dada ta limshe idanu ta buɗe. Shakka babu ba mafarki take ba. Da sauri ta ɗago kan Hussein tana shafa fuskarsa da duka hannayenta biyu. Kukanta bai tsaya ba, hakan ya ja mata rawar murya.
Husaini, kai ne? Da gaske kai ne tsaye a gabana? Allahu akbar. Sai kawai ta ƙara ƙarfin kukanta. Ya ja hannunta suka zauna akan kujera. Ya zame hannunsa ɗaya daga cikin nata ya shiga share mata hawaye. Ni ne Dada, Husainin ki ne. Na dawo gare ki Dada. Insha Allah ba zan ƙara nisanta kaina da ke ba. Ki yafe min, wallahi ba ni da laifi. Ta shiga girgiza masa kai, amma ina ta kasa magana don kuka. Sai kuma ta shiga dariya da hamdala. Yaya Hussein! Hafsa ta faɗi a hankali bayan fitowarta daga ɗaki, jin hayaniya ta ƙi ƙarewa. Ta ƙarasa ita ma ta riƙe hannunsa. Kallonta yake da mamaki, kafin ya yi dariya ya dubi Dada. Auta kenan? Ta yi murmushi kawai. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba. Shekaru 7 fa Hussein, jiya ba yau ba. Tun kana da shekaru 28 muka rabu da ganinka. Hawaye Dada ta share, tana irin jinya da ta yi a dalilin rashinsa. Ya isa kukan haka Dada don Allah. Mu gode wa Allah tunda yanzu ya cika burinmu. Alhassan ya furta, don har ga Allah baya son ganin ana kuka, musamman ma kukan Dada. Nan fa aka shiga nan nan da Hussein, abin da ya fi so a baya, wato fura da kuma dambun shinkafa. Shi Dada ta sa Hafsa ta yi. Da kyar Hussein ya rarrashe ta akan tabar dambun, dare yayi sai zuwa gobe. Bayan sun gabatar da sallar isha suka zauna zaman hira. Shiru yayi yana jin Alhassan na waya da Sajiya yana sanar musu cewa sun sauka lafiya. Bayan ya kammala ne aka shiga hira. Tiriyan tiriyan Alhassan ya ba Dada labarin komai tun daga farko har ƙarshe. Dada ko kuka ya da sabo. Takaicin ta da matan nan ta ɓata wa ɗanta ƙuruciyarsa. Me kake jira da ba za ka sake ta ba Husaini? Murmushi Husaini game da ɗan matsa ƙafar Dada kaɗan. Komai yana da lokaci mai Dada, ki kwantar da hankalinki. Ba haka Dada ta so ba, sai dai kuma ba ta tsoron komai, dan da ta san ko menene yanzu da asiri a ciki. Da yarda Allah kuma hakan ba zai ƙara faruwa gare shi ba. Tahir dai kallonsa kawai yake. Ya lura da ɗan sauyin da Hussein ya so mu gwada mishi tun da ya ji alaƙarsa da kawu. Bai yi mamakin komai ba, don ya san dama za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Shi kam yana tunanin fasa tafiya Kano da zai yi a goben, sai zuwa jibi, duk wanda irin wayar da kawu ke doka mashi akan ya dawo. Washe gari da safe dangi suka cika ganin Hussein. Goggo Karima har da kukanta. Takanas ta taho da Hussein lafiyayyen farfesun da ta girka da hannunta. Hakanan shi ma kawu Adamu. Hatta da sauran yaran inna da ke Adamawa da yaran Hajo sun zo ganin Hussein. Gida ya cika ana ta murna. Ya mamakin yadda suka sauya. An sha hira kamar ba gobe. Fatima kotun da ta gane ɗan uwan mahaifinta ne ta makale masa. Wannan ƙaunar tata da ya so maji tun bai san dangantakarsu ba, tana nan daren a ransa, sai ma ƙaruwa da ta yi. Kowa ya Allah wadai da Hajiya Zinatu, har da masu kuka. Ranar dai bai samu kansa ba sai da kyar. Hajiya Zinatu ta kira, sai haƙuri ya bata ya nuna mata cewar ana ta tambaya da son ganinta. Ko na biyo hanya gobe na zo. Ya yi murmushin mugunta jin wannan wauta daga matar da ta kusa dosa shekara 50. A'a Hajjaju, ki zaman ki. Idan zan ƙara zuwa sai mu dawo tare, dawowa dindindin. Wannan amsa da ya bata sai ta sa ta ɗan yi tiris. A ƙarshe dai ya mata dabara ta sake kafin suka yi sallama. ‘Yan Maiduguri labari ya riske su suma, sai murna suke. Hussein ya san zama bai gan shi ba, zaga dangi ya zamar masa dole. Bayan sati 2, Kano. Ta fito daga motarta a farfajiyar asibitin Baba Dakta. Amra aka yi wa aiki sakamakon faɗuwar da ta yi a banɗaki da ya jaza mata naƙudar dole. Cikinta bai jima da shiga wata na 8 ba, an ciro mata baby boy. Yaron sai karantsi ya shiga watansa 9 cif, sannan ya fito duniya. Ta zagaya ɗaya gefen ta ɗauki kwandon abincin da ta kawo musu. Da ka ganta za ka fahimci tana cike da farin ciki. Dan da ta ji labarin auren da ciyaman zai yi na huta haushi, take jin ta kamar an mata albishir da gidan aljanna. Yanzu ta ƙara tabbatarwa babu abin da zai ƙara haɗa ta da shi. Ta sha adanta cikin lafaya dark brown mai adon milk flowers a ƙarshensa. Fuskarta babu wani heavy makeup. Hoda kawai ta shafa sai man leɓe mai danƙo. Ga duk wanda ya ganta zai ƙara kalla. Allah ya ba Ramla ƙira mai kyau. Sai ka rantse bata taɓa haihuwa ko ƙwai ba, ballantana ɗan mutum. Da wannan takun ta ƙarasa cikin asibitin zuwa ɗakin da aka kwantar da Amra. Ta murɗa ƙofar da sallama ta shiga. Umma Amra na zaune a gefe tana kurɓar ruwan shayi, ta ƙarasa suka gaisa. Amra na bacci, ta ajiye kwandon a ƙasan gadon bebi. Murmushi kawai take tana ƙare mashi kallo. Duka duka yau kwanan su 4 a duniya. Ki ciro shi mana Ramla, ke da ɗanki? Ta jiyo tana dariya kaɗan. Gara ya baccinsa Umma. Ni gani ne yana juyewa zuwa kamannin Zaituna. Umma ta yi murmushi. Gashi nan dai sai sauya kamanni yake. Ta jinjina kai. Na ga kin warware sosai yanzu.
Ko dan kin ji labarin auren ciyaman ne? Umma ta ƙara shi da dariya. Ita ma da yake abin da ke ranta kenan sai ta sa dariya. Umma bari kawai, sosai fa na ji daɗin rabuwa da alaƙaƙai. Dariya sosai ta ba Umma. Kai Ramla baki da dama, wato alaƙaƙai. Ko ya suka ƙare da kawunanki? Ta ɗan taɓe baki. Ai da farko cewa ya dole sai kawo Bello ya biya shi kuɗaɗensa da ya kashe musu. Daga ƙarshe dai ya yafe musu ya ce komai ya wuce. Yanzu kika zo? Murya Amra ta katse su, suka dube ta. Yanzu na zo, sannu, ya jikin? Amra ta amsa tana ƙoƙarin miƙiya zaune. Da sauri Ramla ta ƙarasa ta taimaka mata. Yadda ta yi mata rakiya ban ɗaki ta yi fitsari da kuma brush sannan suka dawo. Umma kuwa ta gyara shimfiɗa ta kwantar da ita. Ramla bata wani jima ba ta yi masa sallama ta wuce zuwa wurin aikinta. Tana tafa tana tunani, idan har Hussein zai iya mance ta ko a wasu bai neme ta ba, ita kuma yasa ba za ta dangana ta haƙura da shi ba. Ta gama sadakarwa babu ita a ransa, baya ta ita. Da haka tana ji har zuciyarta ta haƙura da soyayyarsa. Da gaskiyar auta Aisha da take ce mata gani take kamar Hussein ya fi ƙarfinta. Yanzu kuwa ta yarda kuma ta gasgata. A hankali ta sa bayan hannunta ta share ƙwallon da ta cika idanunta. Muddin zai faɗo mata a rai, to fa sai ta ji ƙwalla. Wayarta ta ɗauki ƙara, ta duba. Baban Hanif, kamar yadda ta sanya wa suna. Wani ne da ko sati ba su da haɗuwa ba. Ta kai yara shopping. A farko ya ɗauka tana da aure, don haka ya haƙura. Sai dai haɗuwarsu ta biyu a ƙofar gidan Hisham, kasancewar gidansa na bada layout, ya ganta. Ya san Hisham, don haka bai ƙasa a gwiwa bai faka motarsa ya sauko suka gaisa da Hisham. Ta gaida shi ta shige motarta. A bakin Hisham yake jin ciwon ba ta da aure. A nan ya nuna Hisham yana so. Hisham ya shiru a sannan. A ƙarshe ya nuna masa ba ruwansa, ya nemi soyayyarta. Da kansa ya wa Ramla magana ta fito daga motarta, ta tsaya ta ɗan saurare shi. Ita ko ganin har Hisham bai hana shi kula ta ba, kuma aminin Hussein ne. To tana da tabbacin babu alamar Hussein na santa. Wannan yasa ta haƙura ta dangana, ta ba baban Hanif dama. Sauki ajiyar zuciya ta ganin hawaye ta katse bata ɗaga ba. Ya ƙara kira, ta ɗaga. Bayan amsa sallama ta bashi uzurin tuƙi, dole ya haƙura. Shi kika tsayar kenan matsayin miji? Tambayar Baba Dakta ya sa gabanta ya faɗi. Kanta a ƙasa, yayin da yake zaune akan dadduma idanunsa sanye da gilashi, yana duba wani littafi na addini. Ta haɗiye miyau. Ta haƙura yanzu ta auri baban Hanif. Ko ba komai, ta yaba da hankali da natsuwarsa. Hatta da Hajiya wannan karama da ‘yan uwanta kansu, hankalinsu ya kwanta da shi. Eh baba, Ramla kamar yadda kika amince da aurensa, ba na son jin wata magana ta bullo daga baya. A hankali hawayenta ya zubo. Ba wanda ya faɗo mata a rai sai Aliyu da kuma yadda aka yi gumurzu a lokacin bikinsu. Abanta ta tuna, wanda a yanzu take kallon Babu Dakta kamar shi. Ba su da haɗi sai zumunci tun shekara da shekaru. Da ya kasance Baba Dakta yana da ƙarfin ikon da zai yanke hukunci akan iyalin abbansu kuma ta zauna. Na baki nan da kwanaki 3, ki yi tunani da kyau. Idan har kin amince ki zo ki sanar da ni. Zan ba shi dama ya turo magabatansa. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Ta kasa amsa a fili sai a zuci. Jiki a sanye ta miƙe ta mishi sai da safe ta kama hanyar gida. Kiran kenan dama. Ko da ta isa gida bata ɓoye Hajiya komai ba. Hajiya ta yi murmushi. Yaron ya san abin da yake yi da alama, kuma ko ba komai ɗan babban gida ne, tunda kakansa ma abokin kakanki ne. Wato mahaifina. Zira'ar Imam Shu'aibu Lawali ba ni da shakku a kansa da yadda Allah. Kuma ke a daɗin ki ma, tunda ba gida ɗaya zai haɗa ku da matarsa ba. Ramla ta yi shiru, jikinta a sanye kawai tana sauraron Hajiya. Ta daure ta yi murmushin da bai kai zuci ba. Tana ji a ranta ko mutuwa za ta yi, wannan karan ba za ta ba iyayenta kunya ba. An yi ta kuma an ƙare. A wannan yanayi Munir ya shigo gidan a fusace, suka dube shi. Oyoyen da sa'afan ke mishi bai amsa ba. Bayan zaman sa Hajiya ta dube shi bayan ta amsa gaisuwarsa. Lafiya kake kuwa? Ya kwafa. Hajiya, wallahi Bilkisu ta haukace. Ba ta da hankali. Akan zama a gaban mota ta kama Hunaina da duka? Da cikin? Hajiya da Ramla suka haɗa baki gurin faɗa. Na gaji, wallahi na gaji da wannan rigimar ta Bilkisu. Haka kwanaki ta kawo wannan ‘yar iskar ƙanwata ta Salma. ‘Yan iskan samarinta na zuwa tafiya da ita night club. Ni kuma na kora ta gidansu don ba zan iya ba. Kai ba wannan ba ma. Ka ce ta da ki yarinya? Yanzu ya ake ciki? Munir da har lokacin bai huce ba, yana aikin karkaɗa makullin hannunsa. Ya dubi Hajiya. Ba ta yi mata rauni ba, ni ne dai na raunata Bilkisun, kuma na kora ta gidansu na sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana da hankali kuwa? Yanzu kai ba za ka iya haƙurin zama da mace ba? Haba Maniru.
Ai idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi. Ya saki baki don mamaki. Duk irin cin kashin da Bilkisu ke yi, amma a tuhume shi me yasa ya sake ta? Sosai Hajiya ke faɗa. Ta ce ta bashi nan da gobe ya mai da aurensa da Bilkisu kafin ransa ya ɓaci. Ganin bai samu goyon baya ba, haka ya tattara ya fice sai gidan Baba Dakta. Nan ma dai dukkan waja ce, sai dai ɗan sauƙin da ya samu a can, jin cewar Baba Dakta zai kira Kawu Jamilu, su je gidan tare a washe gari. Kwanaki ukun da Baba Dakta ya ba Ramla na cika, bai yi ƙasa a gwiwa bai kira ta don jin ta bakinta. Kai tsaye cikin fawwala Ubangiji lamarinta, ta ba shi damar yi mata zaɓi a wannan karan. Idan har shi ka zaɓar mun baba, na amince zan zauna da shi, kuma ba zan ba ku kunya ba. Sosai Baba Dakta ya ji daɗin batunta, ya sa mata albarka, ƙarshe ce duk abin da ake ciki za ta ji. Da wannan suka ajiye maganar. Karki gaggawar amincewa da baban Hanif, Amra ta furta a Ramla bayan Umma ta fita daga ɗakin. Kasancewa ta dawo gida an sallame su. Ramla ta ƙura Zayyan idanu, yaron Amra. Ta yi murmushi. Ba zan yi ba insha Allah. Wataƙila shi ne alkhairi na. Na dai barwa Allah zaɓi. Duk abin da baba ya yanke a kaina shi ne daidai. Idan ya amince da aurena da baban Hanif shi kenan. Ba kya tunanin Hussein kan iya dawowa wata rana? Ta haɗiye miyau a ƙoƙarinta na danne damuwarta. Ko da ya dawo menene haɗina da shi? An faɗa miki kalmar so ta taɓa shiga tsakaninmu? Amra ta sauke ajiyar zuciya. Ta sani da gaskiya Ramla. Hussein bai furta yana son ta ba. Kuma ko a waya baya neman ta. Amma sai na ga kamar yana son ki. Ta girgiza kai. Tunaninki kenan. Yanzu dai mu bar zancen shi, ba shi da wani amfani. Ai shi kenan, Allah ya miki zaɓi na alkhairi. Daga haka Amra bata ƙara tada zancen ba. Bayan kwanaki 3, ba zata. Tana kwance akan doguwar kujera tana karatun littafin Hausa mai suna Ke Alheri Ce a Wattpad. Dariya ne na take yi sosai har ɗan kwalinta na zamewa. Tana sayen cikin riga da siket na 'yan kanti da ya matuƙar yi mata kyau. Ummi da sa'ansar suna farfajiyar gidan suna wasa. Sai ji tai suna ihun oyoyo uncle. Ta yi kasake tana sauraro. Can kuma ta yi murmushi dan jikinta ya bata idan ba Hisham ba to Hilal. Miƙewa zaune tai ta gyara zaman ɗan kwalin kanta. Ta miƙe gaba ɗaya da zuma ɗauko mayafi. Sai dai sallama wadda ta je katse dukkanin yunƙurinta. Wane ne ya zo ne nake jin? Au, Husaini? Hajiya da ke fitowa daga ɗaki bayan idar da sallah take tambaya. Ganin wanda ke tsaye bakin ƙofar suna kallon kallo da Ramla, ya sa ta katse tambayar ta. Da sauri Ramla ta faɗa ɗaki don ɗauko hijabi. Shi ko ajiya zuciya ya sauke, ya ƙaraso ya durƙusa yana gaida Hajiya da bakinta ya ƙi rufuwa. Gaba ɗaya ya sauya, sai ka ce wanda ya fita ƙasar waje. Ya ƙara kyau da ƙiba abinsa. Dama za ka dawo ɗan nan. Ni ai na ɗauka sai dai mu bi bayanka da kayanka. Nan abokin nan naka shi ma ya zo ya gama jajensa. Dariya ta bashi. A yi haƙuri Hajiya, na yi laifi. Ko a waya ban kira na sanar muku da batun zuwa na ba. Ba komai ai. Nan kuma aka shiga hirar yaushe gamo. Hajiya ta aiki Ummi kiran mamunta don kawo ruwa. Ta fito cikin ɗakin bata ko kalli inda yake ba ta shige kicin. Hussein na nazarin ta har ta kawo ruwan ta ajiye. Da murya ƙasa ƙasa ya ce kin fi koyaushe kyau. Ta ɗan dube shi. Ya watsa mata lamsassun idanunsa yana murmushi. Ta kau da kai ƙirjinta na bugawa da sauri-sauri. Zuba mishi ta shiga yi a kofi hannunta na rawa. Ko da ta miƙa, maimakon ya karɓa sai ya bige da tambayar Hajiya. Ai ni na yi zaton ma zan tara an yi bikin Ramla. Ta dube shi ranta na zafi. Wato dai yana ƙara tabbatar mata da babu ita a shafin rayuwarsa. Ta miƙe ta nufi ɗaki sanda Hajiya ta fara bashi labarin yadda ta kaya da ciyaman. Bai katse ta ba har ta kammala. Allah ya kyauta, shi ne kaɗai abin da ya furta. Daga bisani ya sanyo wata hirar daban, inda a ƙarshe kira da video call ya haɗa su suka gaisa. Dada ta shiga yin godiya sosai da sanya wa Ramla albarka. A ƙarshe ta nemi gaisa da Ramlatu. Umme ce ta karɓo ya ta shige ɗaki a guje ta kai wa Ramla da ke kwance a kan gado. Mami, ga Dada! Tana shirin magana sai ganin fuskar Dada ta yi. Ta yi saurin miƙiya zaune ta maido da fara'ata. Suka gaisa har ta ba Hafsa ma suka gaisa. Godiya kam ta shashi. Tuni Ummi ta fice daga ɗakin. Daga bisani suka yi sallama ta katse kiran. Dama a waya Hafsa ne. Hankalinta ya kai ga hotonsa da ke kan sikirin. Ya rungume throw pillow guda a ƙirjinsa, ya kwantar da kai yana murmushi. Sai take ganin kamar ita yake yi wa murmushin. Hakan yasa ta yi saurin jan guntun tsaki gami da hararar wayar kafin ta cilla da zuma sai Ummi ta shigo ta maida mishi. Kwanciya ta har sai da ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayarta. Ta ja ta duba. Ba ta san lambar ba, ta buɗe. Ita ma wayar ta so kike ki raba ni da ita kamar yadda kika min iyaka da hat?
Ranta idan ya dubu ya ɓaci, takaici ya sa ta yi wurgi da waya gami da hararar wayarsa da ke ajiye ta ja tsaki. Ta rasa gane mai Hussein yake nufi da ita. Bata san wani matsayi ya aje ta ba. Ta cije leɓanta tana karkaɗa ƙafa daidai sadda Ummi ta faɗo ɗakin a guje. Mami, wai in ji uncle. Bata bari ta ƙarasa ba ta yi saurin nuna mata wayar. Maza ɗauka ga ta can ki kai masa. Ummi wacce ba shi ya aiko ta ba, ta girgiza kai. Sai dai bata fasa ɗaukar wayar ba, kazalika ta ci gaba da zancenta. Wai ki zo zai tafi. Harara ta watsa Ummi. Ki ce baki ganni ba. Ummi ta buɗe baki. Mami kin fa hana mu, kika ƙarasa sai na bige miki baki. Naji ba zan zo ba, buce ki bani wuri. Rai ba daɗi Ummi ta fita. Ramla ta sauke ajiyar zuciya. Kwanciya tai sai dai karatun littafin da take yi ma ya fice a ranta. Ba zato ta ji murya Hajiya. Ramla, yaushe kika sauya? Baƙo ya zo domin ya gaishe mu shine kika aika masa da mugun kalamai? Me kike nufi da ba za ki je ba? Wani abin ya haɗa ku ban sani ba? Sai jikinta ya sanyi. Hajiya ta bata umarnin fita. A dole ta miƙe tana bata haƙuri, sannan ta gyara zaman hijabinta ta fice ranta a ɓace. Lallai fa, Ramla, haka abin ya zafi? To Allah ya yafa lamarin ruwa. Gaskiya an haka ne Hussein ka ƙure Ramla. Anya ba za ka yi saki na dafe ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.